Alhamdulillah. Kai. Ce Juma'a guda. Tun ya zauna ya ta bacci a ɗaki. Ke ba za ki tashe ni ba. Kin ga na sha maganin mura.
To ina kuma za ka je, mai gida?
Kin dai san masallaci zan je tunda ke ga na ɗau dadduma ba coci ba ko?
Maganan kayan ya.
To, ni fa na gaya miki in ta bi ni za a buga, sai dai a ɗaga bikin nan. Ku haɗa abin da ya samu a yi bikin nan tunda mijin nan ya ce in ta je ɗakin ta komai zai mata. Sai a bawa Allah ikonsa.
Yanzu kaga fa abin shinkafa ma fa buhu za a yi. Saboda mutane za a tara.
Buhu?
Buhun
Tunda muke da ke na taɓa shigo da buhun shinkafa na?
To wannan ba harkan biki bane na taro?
Sai a tara yin iska su zauna su cinye mutum abinci su wuce kawai. Wata ma ba addu'a take ba.
A'a.
Wata in ta zo da hijabi sai ta ibi na safe, ta ibi na rana, ta ibi na dare, ta ibi wa makotanta. Amma sai yanzu kawai ni fa na ce ba za a yi taro ba. A ɗaura auren nan a masallaci. A yi tuwo wanda ya shigo.
Salamu alaikum. Anti babba. Ina yini?
Ah, lafiya.
Mai gidan ne?
Sannu da zuwa.
Ina yini, uncle?
Ke kin san wannan kai ina ya aka yi ne ka shigo mu cikin gida?
Wurin Zainab amarya na zo.
La ilaha illallah.
Anti tana ina dan Allah? So nake ta raka ni gurin masu fulawan nan su yi mun.
Shigo.
Saboda kitsan ma na kaina wallahi ya tsufa. Kafin bikin nan na ji ana saura kwana 6. Kuma shine na zo mata da ɗan magunguna an harhaɗa ta saboda kan ma mazan nan su zo su yi mata cikin abu da wuri. Tana ina dan Allah? Na kira wayarta tun da safe nake kiran wayarta.
Tana zuwa, tana zuwa, tana zuwa.
Tana zuwa?
Eh.
To shikenan, anti bari in jira ta nan ba na abu.
Kai. Ubanka. Ka ban mamaki, na zira ma idanu. Katanka da kai yanzu ka san ƴata. Me haɗinka da Zainab?
Allah daji ni ba mu haka da kai dan Allah ka daina cakuma ta.
Yarinyar da tun tana
Tunda dai a ce tunda dai a ce duk da dai aka ce dai ku ara aka haife mu ai kun goye mu kun riƙe mu a hannu, amma ai bai kamata ka dinga cakuma ta ba. Ai yanzu na wuce manzalin haka.
Wannan dan gidan waye?
Wallahi ban sani ba, ni ma gashi nan na gan shi haka.
La ka manta dan gidan Ibrahim ke Sara comedian ne.
Wannan tsohon Lagos din?
Ai na ga da yake abokinka ne.
Wa ya gaya ma? Mutumin da na gaya kai ko dai ba tona tona asiri ya kamata a yi.
Yanzu kin san yadda za a yi?
A'a.
Anti.
Na'am.
Bari in baki wucewa zan yi sai nake zan je gurin tare.
Kai, mai da abin nan wari suke yi.
Mai gida, tsaya dai mu ga me zai kawo.
La don Allah Ladi ka daina irin wannan.
Ban sani.
Wannan gace.
Eh.
Ki faɗa mata gyaɗan mata ce. Kafin a kai ta ta yi amfani da shi kafin ranar bikin ma ya zama da kwana 7 ɗin nan ba ta yi fashi ba.
Mata suna da gyaɗa?
Wannan kuma Kuma don Allah anti ka daina ce min wani kai.
Kai.
Ki ji he gwara ka ce min ke. To he za ka ce min wani kai ka ba daɗi ma mahaukaciya ta cika ci gashi anti. Wannan ci kuma kin gane ko faɗa mata wannan mai baru ne. Tattabaru za ta siya.
Mata.
Na kin ga na manto shashi ƙara na laraban asali na manto mata a gida. Bari in saurin ɗauko mata, amma dan Allah ki faɗa mai ki ta jira ni.
Wa zan ce?
Ki ce mata Hadiza ta bayan layi.
A nan unguwar kike?
A bayan layi nake. Ai shi wannan ya san gidanmu namijin yana zuwa.
A nan unguwar?
Waka. Ni ne kakka kashen aure a gidan uwarka na san ka. Na taɓa zuwa inda kuke, na san a inda ka zo. Kai, ni tun da ka shigo ma sai na ji dalilin da yasa ka buɗe gida ka shigo min cikin falo.
Wallahi baba kawai saboda ina ganin ka da babana ne ba na son in ma tijara. Shi yasa ba zan iya yi ba dan Allah suke ni.
Amma ko na san ka ba da dan kwali na san ka ba.
A'a ya ba da dan kwali ba kai a ina kake wai bai kake kalla? Me kake gani?
Me abin kalla a nan? Ka shigo sai tsami kake, sai ƙarni kake. Me abin kalla a nan?
A sai fa sabulun turan nan da ne amfani da shi a wurin Bluetooth. Yasa na ji mutane ba gaskiya ma wanda zan daina amfani da shi. Wanda in je ko gurin wannan ya take da suna wannan malama Sadiya. Dan ina ga akwai kaya masu kyau a gurin ta in siya.
A'a, kai. Dan Allah, kar ka ƙara shigo cikin gidan nan. Ka ga muna da mutunci.
A sai wanda ya mutu ma zai daso. A za a yi bikin ƙawatawa na tamu a shahadar rasin mutunci ba na san watsi a gaban ka shine kake mana rasin mutunci ɗan ta bani in miƙe.
A.
No.
Tunda abin naka ba mutunci. Bari in nuna ma ni ma tanti.
Wallahi dan na manta sai na yi tunanin ƙawata ce ashe kai ne baba ɗan sakin dan Allah ne. Kunya ka nake ji wallahi rana ɗan saki.
Wai wannan ko kan shi kalau ko malam?
Ke ba ki gane ni ba?
Ai shi ne
Ban gane ka ba.
Ya kike ce mun malam?
To ni dai na iya karatun Fatiha, an ce inda mutum ya karanta Fatiha an kira shi da malam ma kare an sa, amma da malama kika ce mun sai na fi jin daɗin kawo miki ayoyi. Dan suke nan je dan Allah kar a watsa ni. An ce kuma dan la.
Katanka da kai ka shigo min cikin gida ko? Ya sunanka?
Malam, ya haƙuri.
Ma ismuka?
Balarabiya.
Ma ismuka?
Balarabiya.
Malam, ka yi haƙuri.
Ya sunanka?
Ka yi haƙuri ka bar shi.
Balarabiya.
Ya sunanka?
Malam, kar ya mutu fa.
Ya sunanka?
Eh?
Ya sunanka?
Di?
Eh.
Di?
Mm.
Allah la. Allah sarki. Ismail, Ismail, Ismail baba. Baba Sulai.
Ya sunanka?
Sunana Ismail.
Kai. Kai, ni da kake gani, na fi ka iskanci.
Eh? Na ga alama.
Ka tattare jiki ka bi bango ka shigo min gida, wannan da bana nan fyaɗe ka so kai wa iyali.
Wallahi ba haka ba ne ba.
Allah wallahi.
Da abodin ka gane? Tun abodin. Aka tsallaka da daddare sai suka zama kawaye na. Wallahi.
Abodin?
Yanzu ni da nake ci da buzun. Ka gane da shigo layi. Tunza da shigo gida ƙwarai.
Ni fa ce yarinyar nan da nake ganin tana tafiya.
Wallahi Allah. Shi kenan baba, Allah sai
A'a, ai ba shi kenan. Kuma in ka matsa bikice bikin nan fasa za a yi.
Eh, na ci banza kenan.
A! Malam, amma wannan mutumin bai da hankali. Kai kana mishi ganin mai hankali?
Kinga bikin nan a sa shi lokaci ka a daga. In aka fi yaron nan sai ka yi mata auren nan.
Shine magana da nake.
Wanda a yi ma yarinyar sai sa wata da sai ga ta to tana shagide ashe wannan kai.
Kai.
Salamu alaikum. Woman leader.
A'a, ranka ya daɗe.
Woman leader.
Na'am, sannu da zuwa.
Ke kuma daga rabo ko a ɗakin ki kika rabe kayan girkin nan ne?
Na wani raba kayan girki. Na dai shigar da sauran sauran kuma na raba wa makwabta al'umman Annabi Muhammadu.
To da kyau, ai ba na jin ki woman leader. Na san duk abin da honorable ya turo na san ya zo.
Ya zo.
Kin san ajin Gaya Albasu. Honorable Sani Ibu ya kyautata. Kuma mutanen Gaya Albasu suna nan suna dako suna jira su ga su ma sun kyautata.
Gaskiya.
Har zumuɗi suke su ga an ce Your Excellency Honorable Igwe za ki ga layi gun dangwale.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da ki. Kin ga maƙotan nan naku na ajin ki mana list ɗinsu gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe.
To.
Ya ce akwai wani abu da yake so ya rinka musu empowerment. A tallafawa masu wannan saboda kin san sama akwai matsala. Sama in ta cakule mu kuma na ƙasa sai dai Sai a hankali.
Sai dai a hankali. Gaskiya ne.
Ya ce zai musu rabon kayayyakin abinci wanda duk kowane lokaci suka zo kawai su a ƙoshe za su gansu. A ƙoshe za su tsaya layin zaɓe har a gama zaɓe. In san wani yanzu yunwa sai ki ga ya dungura wallahi.
Gaskiya ne.
Eh. Sannan kuma human leader an bani saƙon gaya.
To yanzu da me Eh. To.
Eh, wannan mutumin nan a Bello Tsoho ya ce mu wallahi yana son kin ga kuma tunda abu ya riga ya yi wannan kwandaki auren nan kuma tunda shi ɗin nan ɗan siyasa ne ya san yadda gwagwarmayar siyasa ta in kika yi auren ma za ki ga ki ci gaba da harkar siyasar ki.
Gaskiya ne wannan magana kuma wannan shawarar da ka kawo. Mai kyau ne, mai amfani ne.
Yawwa. Yawwa.
Eh, gaskiya ne.
Ni dai fata na in an ba da saƙo an turo ya rinka zuwa gurin al'umma.
A'a. Eh, dole a ba al'umma.
To ai kar na ga kin ɗora tukunya wannan kin ga shekaran jiya taliyar da aka raba ce.
Sabida a ci gaba.
Ga ta kuma a cikin kwano na gani.
To ai mu ana ba mu nama. Shi ne dai a ɗaki wanda kuma aka kawo na layi tun na rabar. Ba wanda na ije.
Madalla.
Ai sai suna ta ce sai kayi sai kayi.
Yawwa.
Eh.
Haka muke fata.
Eh.
Eh. Sannan kuma mu ma yanzu za mu zo da namu ɗan takara matashi.
Wanne kenan?
Eh, matashi na matasa.
Kenan an fitar?
Ai ki jira ki gani. Wallahi duk wanda ya rankwafa ba mu ƙara zaɓen shi. Gani ko? Ko au. Sai mutumin. Duk wanda izo In dai ba matashi ba ne ba, wallahi tura mayar da shi zamu. Kin sa matashin ma akwai mai sikila. Sai ka ga mutum ana matashi a tsoho ne. Shi sa ka ga mutum kullum iya gudu akan abin yara keken nan. To abin da muke so sai mun tantance mun gane matashin matashi ne ko kuma a'a matashin matasa ne.
Gaskiya ne wannan magana.
Yawwa.
A gane mai lafiya, a gane mara lafiya.
Wallahi saboda kin san mutum ya tsufa ba jin shawara, sai ga yaro ne kai ba zai ɗauki shawarar ka ba. Kuma shawarar yaron saboda ka yi karatu sai ka ga akwai abin dubawa a ciki. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, haka ne.
Eh, muna fatan Allah ya zaɓa mana nagari.
Amin.
Kuma akwai nagarin. Rana muke jira kawai.
Allah ya kawo shi, Allah ya tabbatar shi.
Yawwa.
Allah ya sa.
Kin ga nan ko kuma dai yanzu ba za mu fara kakkama suna.
A'a, ai duk ba ka ci a yi list ɗin sunayensu ba gaba ɗaya makwabta da 'yan unguwa.
Shikenan.
Ai duk za a yi maka.
Sannan an yi sai a kawo mu nima.
To
Akwai mutanen mu nima da ya kamata a saka su a ciki.
To shikenan.
Yawwa, human leader.
Na gode.
Yawwa.
A sauka lafiya.